Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Ammi na ne Sila. Babi na 12. A backseat ya shimfiɗe ta kana ya shiga ɓangaren direban ya nufi gidansu, domin ba ya jin zai iya komawa asibiti saboda dare ya yi nisa sosai. Tunda yana da kayan aiki a gida zai yi mata komai da ya dace, domin ya fahimci ta suma ne. Isarsa gida kuwa ya tarar da Momi zaune a falo tana jiran dawowarsa, domin tun yana mata magana har ya haƙura ya saba. Domin kullum sai ta jira dawowarsa ta tabbatar ya shigo take iya barci. Kallon ƙauna ya yi wa mahaifiyarsa kana ya ƙaraso haɗi da bata sumbata a goshi. Cikin tausayinsa Momi ta shafa kansa haɗi da cewa, "Aban, ba ka gajiya ne da aikin daren nan? Ni fa abin ya fara damuna domin da kana da iyali da ba za ka yi wannan night duty ba. Jiran daɗinku kawai nake ya dawo domin ya je gidan su Abrar, ƙawar Hanan nema maka aurenta. Ka dinga hutawa son, haba don Allah." Jinjina kai ya yi alamun to duk da cewa ba ya son Momi na kira masa wannan ƙawar Hanan a matsayin matar da zai aura, duk da ba ya jin ciwon sosai idan Momi ta faɗi hakan wanda shi kanshi bai san dalili ba, amma ya fi son kamalalliya wacce ya haɗu da ita a daren da ba zai taɓa mantawa da ita ya kuma zaɓi kiranta da kamalalliya ba, domin ita ɗin daban take da sauran mata a duniyar shi. Duk da ƙaddara da ta faɗa mata, amma duk wani mai sanin ya kamata idan ya ganta a yanda aka mata fyaɗen nan, zai san ba da amincewarta aka yi ba. Dafa saitin zuciyarsa ya yi yayin da wani matsanancin ƙaunarta ke ratsa bango da tsokar jikinsa. Har ya fara taka benen domin zuwa side ɗinsa sai kuma ya tsaya cak haɗi da dafa kansa. "Os, Momi na manta ina tare da patient da na haɗu da ita a hanyar dawowa na." Salati Momi ta saki ta ce, "Yanzu son kana tare da patient amma kuma baka bata taimakon gaggawa ba? Tukunna ma me yasa baka kai ta asibiti ba?" "Mom," ya faɗa a marairaice kana ya ce, "Saboda dare ya yi shi ya sa ban koma asibitin ba." "So yanzu tana ina?" Momi ta tambaye shi. "Tana cikin mota na," ya bata amsa a taƙaice. "Mu je to kada wani abu ya samu 'yar mutane." Cikin tafiyarsa da ke nuna lafiyayyen namiji ne shi, ya mara mata baya. Tana kwance kamar yadda ya ajiye ta. Sake ɗaukar ta ya yi ya ɗora ta a ƙirjinsa yayin da Momi na biye da su. Duk da ta so ganin fuskarta amma gashinta ya rufe, domin babban mansion ɗinsu a wadace yake da fitilu, kamar rana. Ganin yana ƙoƙarin kwantar da ita a kan kujerar falon ya sa Momi saurin cewa, "Son ka kai ta ɗakinka mana, ina tunanin kayan aikin na ɗakinka. Ya kamata ka hanzarta tunda tana buƙatar taimakon gaggawa. Ni dai Allah ya tsare mu ya sa mutum ce, domin duniya ta zama abin tsoro yanzu." Momi ta faɗa tana ɗaga idanuwanta sama alamun roƙo ga Rabbus Samawati. Kalaman Momi na ƙarshe ya so sa shi dariya matuƙa, sai dai shi ba mai yawan dariya ba ne. "Babu komai insha Allah Mom, just relax," ya faɗa domin kwantar mata da hankali. "Hmm, amin son." Momi ta saki ajiyar zuciya. Tamkar babu komai rungume a hannunsa ya shiga taka benen cikin sauri. Bayan shigarsa ɗakin ya kwantar da ita a kan gadonsa, yayin da ya shiga ba ta taimakon gaggawa. Bayan ya gama yi mata abin da ya dace ya koma kan sofa ya zauna, yana jin sa a takure, domin ya saba rayuwa shi kaɗai a ɗakin. Wanka ya yi a bathroom ɗinsa haɗi da canza kayan jikinsa zuciya jallabiyar maza maroon. Duk a toilet ya sanya, kana ya fito ya kwanta kan sofa ya ɗan samu barci kafin a kira asuba. Ana kiran sallar farko ya buɗe idanuwansa da ke cike da gajiya, ya sauke su kan Abrar da ke kwance kamar yadda ya bar ta, yayin da har yanzu fuskar take a rufe da gashinta, banda ƙirjinta da ya ga yana bugu da sauri da sauri, da zai ce matacciya ce, saboda yadda take kwance ko yatsanta ba ta motsawa. A hankali ya sauke kyawawan ƙafafuwansa ƙasa ya nufi toilet, ya yi wanka haɗi da ɗaura alwala ya fito. Nafiloli ya yi kana ya nufi masallaci, sai ƙarfe 6:30 ya bar masallaci da ke cikin mansion ɗin nasu, ya nufo cikin ainihin gidan. Workers ya gani ta ko'ina suna ta aikinsu, yayin da suke ta gaishe shi cikin girmamawa. Part ɗinsa ya koma still kan sofar ya koma ya kwanta. Ka taimake ni kada ya sake samun galaba a kaina, domin idan hakan ya faru zan mutu. Ya tuno kalaman Abrar. Ko waye yake bibiyar ta? Ya ayyana a ransa yana sake kallon ta. Ɗan taɓa bakinsa ya kana ya lumshe idanuwansa. Bacci ya yi awon gaba da shi. 8 daidai ya farka ya buɗe wardrobe ɗinsa yana ɓata rai. Shi ala dole yana a takure. Komai yanzu a toilet zai dinga yi.
Ƙananan kaya masu kyau da tsada ya ɗauka, ya ɗau mintuna 30 kana ya fito tsaf da shi. Direct part ɗin Momi ya nufa. Gaba ɗaya suna zaune kan dining table. Momi, Amal, Hanan. Tun daga nesa su duka ke kallonsa, domin ƙaunar da suke matuƙar yi masa, saboda ya kasance tamkar sanyin idaniyansu ne. Bayan ya ja kujera ya zauna ya ce, "Mom, good morning." "Morning ɗan albarka," Momi ta ce tana shafa sumar kanshi. "Ya Aban, ina kwana?" Amal da Hanan suka haɗa baki wurin faɗin hakan. Jinjina kai ya yi alamun amsawa. Sanin halinsa da suka yi ya sa ba su damu ba. "Son, me za ka ci?" Momi ta tambaye sa. "Mom, only black tea," ya amsa. "No son, ka haɗa da wani mana. Ni har mamaki nake yanda ba ka cin abinci, kuma ba ka ko ramewa." Hanan da Amal suka yi dariya ƙasa-ƙasa, domin kada ya jiyo su. Dafa kansa ya yi kana ya ce, "Da soyayyen ƙwai." Girgiza kai Momi ta yi ta zuba masa haɗi da dire masa a gabansa. "Au son, na manta, ina patient ɗinka, ta tashi kuwa?" "No Mommy, amma za ta iya farkawa a kowane lokaci." Jinjina kai ta yi alamun gamsuwa. Yayin da Amal da Hanan suka kalli juna alamun tambaya. Yana gama breakfast ya yi sallama da su ya nufi hospital. Suna ganin fitarsa Amal ta ce, "Mommy, wacce patient kike magana a kai?" A taƙaice Momi ta yi musu bayani har Hanan ta ce za ta je ta ganta Momi ta hana ta haɗi da cewa, "Kin san yayanku ba ya son shishshigi ko?" "To," ta ce kana ta fara ƙoƙarin kiran wayar Ammi, domin yau ta yi wa Abrar alƙawarin zuwa, sai dai duk kiran da take yi ba a ɗauka ba. Ji ta yi ba daɗi. Ga shi so take ta ƙara tambayar address ɗin domin ta manta. Fatanta Allah ya sa Abrar na lafiya. Ammi. Ƙoƙarin riƙe ta ya yi, domin matuƙar ya bari ta kai ƙasa komai zai iya faruwa da ita. Sai lokacin Ammi ta fara dawowa natsuwarta, idanuwanta ƙuri kan Alhaji Shettima, tana masa kallon tsoro, kallon matsanancin mamaki. Still hawaye na zuba idanuwanta. Ashe abin da tilon 'yarta mafi soyuwa a duniyarta take faɗa gaskiya ne? Ashe Alhaji ke cutar da ɗiyarta duk tsayin shekarun nan ba ta sani ba? Ashe da gaske ne shi ya keta mata haddi, ya yi mata fyaɗe ba ta sani ba? Ita kuwa wacce irin uwa ce da ta kasa gane halin da ɗiyarta take ciki? A kan namiji, namijin ma mugu azzalumi, ta banzantar da 'yarta. A kan namiji. Karon farko a rayuwa ta ɗau hannu ta mari 'yarta. Me duniya za su ce a kanta? Ya aka yi ta kasa gano hakan sai a ƙurarren lokaci? Take duk abubuwan da Abrar ke gaya mata haɗi da canjin da ta dinga gani a tare da ita ya shiga dawowa ƙwaƙwalwarta. Haba, shi ya sa tun ganin farko da ɗiyarta Abrar ta yi masa ta tsane shi, ashe shi ne silar rugujewar rayuwarta? Take wani kuka ne ya kubce mata. Kana ta yi masa wani mugun hankaɗa ta shiga dukan shi ta ko'ina tana cewa, "Mugu azzalumi, sai na maka ka a kotu. Kotu ce za ta raba mu da kai don ka ga ba mu da kowa a ƙasar nan, shi ya sa ka cutar da 'yata hankalinka kwance. To ka sani Allah ne gatanmu, za ka ga yadda za ka wulaƙanta a duniya. Na tsane ka tsana mafi muni, kuma ba sai gobe ba yanzun nake son ka rubuta min takardar saki, domin zama da kai gwara zama da bunsuru." Alhaji Shettima da ya ji azabar duka ya riƙo hannunta duka biyun ya fara ƙoƙarin jan ta domin kai ta ɗakinta. Sai ƙoƙarin ƙwace hannunta take amma ta kasa, domin ƙarfin ba ɗaya ba ne. Gaba ɗaya ya cika da gumi kamar wanda ruwan sama ya yi wa duka. Ko maganar ma ya kasa. Bai taɓa tunanin akwai abin da zai ɗaga masa hankali haka ba. Bai yi tunanin cewa haka komai zai kwaɓe masa har haka ba. Ɗakin ya yi saurin cilla ta kana ya rufo ɗakin, har da sa key ya rufe. Bubbuga ƙofar Amma take tana cewa, "Ka buɗe min mara imani in je in nemi 'yata." Haka ta ci gaba da cewa tana bubbuga ƙofar da dukkanin ƙarfinta. Fita Alhaji Shettima ya yi harabar gidan. Gate ya gani a rufe. Hakan ya sa shi sanin cewa ba ta nan ta fita ba, domin bai taɓa kawowa a ransa cewa za ta iya taka ladder ta dira ta ƙasa ba. Ma'aikatan gidan ya tasa gaba ɗaya ya ce a bazama a nemo masa Abrar. Cikin sauri ma'aikatan suna shiga duba kowane lungu da saƙon gidan, shi ma Alhaji Shettima ba a bar shi a baya ba, har da shi ake neman nata. Bayan sun duba ko'ina ba su ganta ba suka sanar da Alhaji cewa ba fa ta cikin gidan. Cikin wani tashin hankali ya fara tunanin ina ta je. Can sai ya kalli mai gadi babu alamun wasa ya ce, "Ko dai ka buɗe mata gate ne?"
Murya na rawa mai gadi ya ce, "Wallahi tallahi Alhaji ban buɗe mata get ba," domin shi kam bai shirya rasa aikinsa ba. "To a cikinku waye ya ji fitarta?" Shiru duk suka yi. Sai ɗaya daga ciki ya ce, "Ni dai Alhaji ina kwance a ɗaki na ji an duro ƙasa, amma ban leƙa ba." Cikin takaici Alhaji Shettima ya kwaɗa masa mari ya ce, "Shashashan banza da wofi, mai ya sa ba ka leƙan ba?" Domin Alhaji Shettima ya fahimci cewa lada ta hau ta dira ƙasa, tunda mai gadi bai buɗe mata ba, domin babu wata hanya a gidan. A daren nan ya sa dukkaninsu banda mai gadi bazama neman ta, shi ma mota ya hau ya bar gidan. Duk inda suke tunanin za su ganta sun duba amma ko alamarta babu. Har ƙarfe 7 ɗin safe suke neman ta. Da suka gaji kawai ya kira su Ƙwaro ya ce duk inda suka ga Abrar su kawo masa ita, tunda sun san ta, ya kuma yi musu alƙawarin ba su kyauta mai tsoka. Domin shi bai shirya asirinsa ya tonu ba, domin ana ganin mutuncinsa a garin na Abuja sosai. Da wanda ya nufi gida. Ɓangaren Ammi kuwa gaba ɗaya ta fita a hayyacinta, kuka take yi sosai, kukan nadama a ƙurarren lokaci. Wane hali Abrar take yanzu? Shi ne tambayar da ke kai kawo a ranta. Ga shi tana rufe balle ta samu ta fita ko Allah zai sa ta yi dacen ganin 'yarta. Tana cikin wannan tunanin ta ji an ɗan buɗe ƙofar haɗi da tura mata filet ɗin abinci. Kafin ta taso an rufe ƙofar. "Waye nan? Wane ne don Allah a buɗe min in je neman 'yata?" Dariyar Alhaji Shettima ta ji ya ce, "Hajiyata ki kwantar da hankalinki, ana kan nema miki 'yarki. Sai dai ki sani idan an ganta wani gidan daban zan kai ta in ci gaba da lasar zumarta, domin ba zan iya barinta ba. Za kuma ki ci gaba da zama a nan ɗakin har a ga Abrar. Kar ki damu zan dinga turo miki abinci kullum." Cikin kuka Ammi ta ce, "Allah ya isa tsakanina da kai, sai ka wulaƙanta a duniya. Idan ka isa ka sake ni na bar maka gidanka, domin gidan nan tamkar ƙusurmin daji haka nake ganin sa. Ha ha Hajiyata kenan. Ina raga maki ne saboda son haɗi da sha'awar da nake wa Abrar, da ba haka ba." Sai ya ja kwafa haɗi da barin wurin. Da misalin ƙarfe 4n yamma zaune suke a babban falon gidansu su duka ukun, yayin da Momi ta kalli Hanan da ke faman danna waya rai a ɓace ta ce, "Ke kam Hanan me damuwarki da ni ne?" "Tambaye ta Momi, ta damu mutane da tsaki," Amal ta faɗa tana hararta. Turo baki ta yi ta ce, "Momi ki raba ni da Anty Amal." "Ke ni ba wannan na tambaye ki ba, me ke damun ki?" "Lambar amminsu Abrar nake ta kira ba ya shiga, ga shi ina son zuwa gidan." Momi na shirin ba ta amsa suka ji wani razanannen ihu da sautinsa ya karaɗe duk ilahirin mansion ɗin nasu. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Momi, Hanan da Amal. To masu saurare, bari mu dakata a nan.